Tashar Kundin Shahara.
Tofa, babban malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi kira da babbar murya akan masu shishigi da wuce gona da iri da iyayi da kinibibi da kwala kai a faranti da su daina. Inda malamin ya ce kowa ya tsaya a matsayinsa, banda surutu mara ma'ana ko kuma faɗi ba a tambaye ka ba. To ga dai saƙon kai tsaye daga bakin malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yanayi da wannan hali da duniya gabaki ɗaya ta shiga ciki, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da yawa. An ce yawan mutanen duniya yanzu ya haura miliyan 7,000. Amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya kawo jarabawar da duka mutum miliyan 7,000 nan ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Wannan ciwo jiya BBC sun ce adadin waɗanda suka kamu da shi a duniya za su kai mutum 500,000. Sannan daga ciki mutum 120,000 sun warke, sannan ko mutum 22,000 sun halaka sakamakon wannan annoba ta coronavirus. To akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya kamata mu kula da su, ko guda uku. Na farko, maganganun malamai. Na biyu, maganganun likita. Na uku, maganganun hukuma da gwamnati. Wajibi ne waɗannan ukun duka mu girmama su. Mu girmama abin da malamai suke gaya mana a babin malanta. Kada wani malami ya tsallan baɗake ya fita daga babin malanta da ilimi ya shiga cikin magana akan abin da bai shafe shi ba, ko ya shiga gonar da ba tasa ba. Hakanan kada likita ya shiga harkar malanta, ya tsaya shi ma a harkarsa ta likitanci, a harkarsa ta jami'in lafiya. Hakanan gwamnati ta tsaya ta yi aikinta na kare dukiya al'umma da rayukan al'umma da kuma matsayin ko makomar al'umma. Da haka za mu saurari malamai a cikin babin malanta su gaya mana abin da ya kamata mu yi a zuciyarmu na yadda da ƙaddara, da abin da ya kamata mu yi da bakinmu na zikiri da salati da istighfari da hailala, da abin da za mu yi da hannayenmu na sadaka da kyauta da ayyukan alheri da tuba zuwa ga Allah domin iyaye mana wannan hali. Sannan jami'an lafiya ko jami'an kiwon lafiya su gaya mana abin da za mu yi domin Allah ya tsare mu daga kamuwa da wannan annoba. Wanda ya kamu ga shawarwarin da aka bashi, wanda bai kamu ba ga shawarwarin da aka bashi. Duk wanda ya san Allah ya jarabce shi da wannan ciwo ko da wannan kwalara ko da wannan annoba, wajibi ne ya gaggauta zuwa domin jami'an lafiya su duba shi su ba shi shawara. Idan mutum yana da alama wannan ciwo ya shiru ya je ya yaɗa ta a tsakanin al'umma, to dukkan musifar da wanda suka ɗauka suka shiga sai Allah ya ɗora masa alhaki. Hakanan wanda bai ɗauka ba aka ba shi shawara ya zauna a gida, ya ƙi bin wannan shawara ya je ya ɗauka, to fa shi ya jawo wa kansa duk musifar da ta hau kansa shi ya ɗora ma kansa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar Idi za ni a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi.
To haka nan kuma gwamnati aikin da ta tsara dukiya da rayukan jama'a, don haka mu bi waɗannan ɓangarori guda uku, mu yi wa gwamnati biyayya, mu yi wa malamai biyayya, mu yi wa jami'an kiwon lafiya biyayya. Allah ya yi mana wannan musifa, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ɗauke mana wannan musifa cikin gaggawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.